Farashin shinkafar Hausa ya tashi a kasuwar Giwa da ke jihar Kaduna, a daidai lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi iƙirarin cewa farashin shinkafa da wasu kayan masarufi ya sauka saboda tsare-tsaren gwamnatinsa. Ƙarin 5,000 aka samu a farashin shinkafar Hausa na makon nan, wanda ya tashi daga naira 135,000 zuwa 140,000 a kasuwar ta Giwa. Can Saminaka ta jihar Kaduna, naira 142,000 ake sayar da buhun shinkafar a makon nan da makon jiya. Haka ma a jihohin Adamawa da Katsina, farashin bai sauya ba daga naira 126,000 a kasuwar zamani ta jihar Adamawa da naira 125,000 a Mai Aduwa jihar Katsina. A kasuwar Mile 12 International da ke Legas, ragin 6,000 aka samu daga naira 136,000 da aka siyar a satin da ya gabata zuwa naira 130,000 a makon ƙarshe na watan Mayun da muke ciki. A gefe guda kuma, shinkafa 'yar gwamnati ya fi tsada a kasuwar zamani ta jihar Adamawa, wanda yake tsakanin naira 80,000 zuwa 90,000. Sai kasuwar Giwa ake ci gaba da saidawa a naira 85,000. Can ko kasuwar Mai Aduwa naira 77,000 ake sayar da buhun shinkafar gwamnatin. A Ɗandume da ke Katsina farashin bai canza ba da na wancan makon da aka saida naira 59,000. Sai kasuwar Mile 12 International aka samu ƙarin 1,000 daga naira 60,000 zuwa 61,000. Haka zalika, a makon nan farashin wake ya fi sauƙi a Saminaka ta jihar Kaduna da ake sayarwa naira 80,000 daidai. Naira 97,000 zuwa 105,000 ake sai da buhun wake a kasuwar Ɗandume. Haka farashin yake a satin da ya shuɗe. Farashin wake na ci gaba da tashi a Mile 12 International, inda a makon jiya aka sai da buhun a naira 125,000. A makon nan ake saidawa naira 128,000. Farashin na nan a naira 110,000 zuwa 120,000 a kasuwar zamani ta jihar Adamawa. A kasuwar Giwa kuwa naira 100,000 ake sai da buhun waken. Bisa ga dukkan alamu, farashin masara bai sauya ba a sassan kasuwannin jihohin Najeriya. Idan muka fara da jihar Adamawa, naira 55,000 ake sai da buhunta a makon da ya gabata da wannan mako. Sai kasuwar Mai Aduwa ake saidawa naira 60,000. A kasuwar Giwa ƙarin 1,000 aka samu kan na wancan sati, wanda aka saida naira 53,000. Inda a kasuwar Mile 12 International Lagos ake saidawa naira 65,000. Buhun masara ya fi sauƙi a kasuwar Saminaka ta jihar Kaduna, wanda ake sayar da ita a naira 43,000 zuwa 48,000 a yanzu. A baya kuma aka saida naira 42,000 zuwa 47,000. Farashin masara bai sauya ba a Ɗandume jihar Katsina, wanda aka saida naira 52,000 zuwa 58,000. A farashin taliya kuwa, naira 17,000 ake sayar da katan ɗin taliyar spaghetti a jihohin Katsina da Legas. Haka farashin yake a makon da ya wuce. A jihar Adamawa ma farashin yana nan kamar na makon jiya da aka saida naira 16,500. Taliyar ta fi tsada a Ɗandumin jihar Katsina, wanda ake sayarwa naira 20,000 cif. Can Saminaka jihar Kaduna, naira 16,500 ake sayar da kwalin taliyar spaghetti. Sai dai kuma taliyar ta fi sauƙi a Giwa jihar Kaduna da ake sayarwa a naira 16,000. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.